الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 1 watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mun ce za mu cika ce Raddul Azhan, mana tafsiri. Wancan karon mun ɗauka wajen daga suratul Hajji ne. To amma yau za mu tashi, za mu koma farko don mu cikata abin da Allah ya ƙaddara mu cikata shi. Sai dai ba za mu ɗauko daga farkon tafsirin ba. Fama ne da gwagwarmayan da shi malami wajen ainihin abin nan. Za mu tashi akan maganan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ɗin ne. Zai zama shafi 50 za mu tashi. To kafin a kai ga ayoyi, akwai muƙaddama, akwai khatiman tafsirin can da muka baro ta. A asalin tafsirin ya sa ta a can ƙarshe, amma shi a wannan sai dawo da ita farko-farko. Don haka akwai muƙaddiman, akwai khatiman, daga nan sai mu shiga Fatiha. Saboda haka nan muqaddimatu tafsir Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an. Wannan wata shimfiɗa ce ta tafsirin littafin nan mai suna Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an, wato mayar da tunani zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Ga abin da shehin yake cewa: alhamdulillahi alladhi hafiza lil ummatil islamiyyati diniha. Godiya ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan da ya tsarewa al'umma musulunci addininta. La yughayyiruhu idkhalu mudkhilin. Shigarwan mai ko cusawan mai cusawa bai canza shi, bai iya canza addinin Allah. Wala yubaddiluhu ibtida'u mubtadi'in. Bid'an mai bid'a, ƙirƙirawan mai ƙirƙirawa ya daɗa a ainihin ba zai iya canza addinin musulunci ba. Allah ya riga ya tsare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kuma addinin musulunci la yadurruhu dajjalun kadhubun. Wani maƙaryaci, wani dujjal, dujjal yawan ƙarya, kadhubun ƙaryar. Da wani ƙage da za a yi maka, to malam an yi a banza. Badalan mai yin ƙarya don ya ɓata ka, mai maka ƙage don ya ɓata ka, wanda zai ma sharri don ya watsa lamarinka, janyo mutane su yi tunani su taho wurinka. Ana ce maka mugu ne, mai takurawa, mai wane ne, mutane na nan su kuma suna ce bari su zo su ga takurar, bari su zo su ga mugancin. Idan suka zo suka ga abin da ake ce aikuwa, to ai wannan abin da ake faɗi, wannan abin da ake yi shine daidai. Wani bawan Allah yana cewa ni fa ba abin da yake kawo ne masallacin ku, wannan 'yan dokoki suke bani sha'awa. A ce masa aje motar ka nan, ka shigo masallaci ya zauna nan. Sai shi ke ba shi sha'awa da masallacin. In banda ba don wayannan dokokin ba, abin da yasa ya tsallako wancan masallaci, ya tsallako wannan masallaci, wayannan 'yan dokokin, duk da dai akwai nau'in wulaƙanci wulaƙanci haka, amma dai da daɗi.
Wannan 'yan dokokin naku a ce zauna nan, ifakin motar ka can, sa gindin ta nan, sa hancin ta nan, sai sa. Sannan kuma shigo cikin masallaci kamar ya ce mutane ina zan zauna to. Yana shigowa zai ga mutum a tsaye, ga wuri nan Alaji ce masha Allah, wannan shi ke kawo ni. Wani kuma shi kore shi. Ya ajiye mota aka ce ba nan ba, kai ta can. Ya shigo masallaci ce ba nan za ka zauna ba, ga inda za ka zauna. Ya ce dole ne na fasa sallah masallaci. Ya sa takalminsa ya tafi, ya ce sauka lafiya. Ban ji ba? To a irinsa ne nake magana. Kil. Shi ke da ije abin shi. Ba an huta ba to ga wani can, ni wancan ya baki da baki ga mace wallahi ni wannan yan dokokin na akwai kawo ni. Wani kuma ya taru ya yi mitin da 'ya'yansa, ya ce yanzu na samu kuɗi zan sai gida inda zan mutu a wurin. A ina kuke ganin in je in sai gidan mu in mutu a can? Suka ce masa tafi kinkina. Ya kuma zo ya sai gidan, kuma ya zo ya gaya min, kuma ikon Allah ya mutu ya banni. Sai abu mai ce, a zuciya ta ce ni kuma sai in zauna sai ka mutu ko? Tabbi. To mala Allah ya riga ya kaddaro ya mutun ya banni. To la yadurruhu dajjalu kadhubun. Don ana yi maka ƙarya ba yawo take a gefe ba, ko kallon su kai ko sauraron su kakka saurare su, kakka ɗauka za su ɓata ka. Ka jira waɗanda suka ɗauko magana su zo wurin ka su ce ka yi kaza, to su sai ka yi da su. Wancan ba shi ne abokin ka ba, abokin rikicin ka ba, wanda iji maganan ya ɗauko ta. Wala yubulihi tulu zamani, dogon daɗewa bai tsofar da shi. Ba ga magana ba in aka maimaita ta aka maimaita ta sai ta salanye, amma ban da Alƙur'ani. In za ka karanta sau 10, to na 11 ya fi na wancan 10 daɗi. Kana gamawa za ka ji kai a koma, kai a koma. To ai wannan ya zama dole ma a koma. Faqala azza min qa'il inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka saukar da Alƙur'ani, ambaton Allah. Azzikiru Qur'ani na ciki, sunnan manzon Allah na ciki. Wa inna lahu lahafizuna, wa inna lahafizuna ainihin lahu. Wallahi mu masu kare shi ne. Mai ɓatawa ba za ka iya ba, mai gayyarawa ba za ka iya ba. Dan gazawul fikiri ka huta kanka ma da ka huta, dai tsautsayin ka ci gaba da kashe kuɗinka da ɓata ƙwaƙwalwarka. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi anzala Allahu alaihi alqur'ana. Tsira da aminci na Allah su ƙara tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammad. Allazi anzala Allahu alaihi alquran, wanda Allah ya sauka masa da alqur'ani. Liyakuna lil alamina nazira, don ya zamo mai gargaɗi ga duniya. Akwai naharu. Iktibasan nan Allah ji kamalan ya kwaikwayo ayan nan ne, ya yi iktibasi, ya ɗosano daga wannan ayan ne ma'ananta. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarka ta tabbata ainihin wa wannan da ya saukar da furqan, littafi mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ala abdihi liyakuna hadha al-abd nadhiran lil alami. Wannan kenan. Wa atahu jawami al-kalim ay ilmi li yubayyana lin-nasi. Haka Allah ya bashi iya dunkule magana, dunkule ilimi, li yubayyana lin-nasi, Don ya yi sharhi wa al'umma addini nan dalla-dalla da aka turo shi. Ƙur'anin kansa dalla-dalla yake, sannan aka turo mai yi masa dalla-dalla, wara-wara. Ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru, don ko za su wa'astu, don saboda su tunanu. Akwai naharu. Qala Allah ta'ala: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan ma da alqur'ani, litubayyana lin-nasi, don kayi bayanin qur'anin nan wa mutane. Don Allah ta yanzu dan kala kato mai zai ce? Ya ce ya yarda da Qur'ani amma bai yarda da bayanin Qur'anin ba, tunda annabi ne ke bayani. Shi yasa ma mutane suka ce bayanin kansa alqur'ani ne. To mun saukar maka da wannan zikiri domin ka yi wa mutane bayani ma nuzzila ilaihim, abun da aka saukar masu, wala allahum yatafakkarun, don su samu tunanuwa su amfana. Suratul Nahl. Can in mun koma inda muka taso, wa ala alihi wa sahbihi alladhina taba'u sabilahu fi da'wati ila Allah ala basiratin wa ma hum minal mushrikin. Kuma Allah ya daɗa tsiran nan da aminci wa alayen annabi, ‘yan gidansa, ko kuma alayen annabi al'ummansa wanda duk suka imani da shi, ya alayensa ne da sahabbansa. Su kuma sahabbai su ne waɗanda suka haɗa zamani da shi, suka gan shi suna masu imani da shi. Don sahabbai daban suke su. A iyalan gidansa na cikin sahabbai, kuma iyalan gidan shi. Sun haɗa wanda ya gan shi da minti ɗaya ina mai imani da shi, Allah ya maishe shi sahabinsa. Alladhina taba'u sabilahu, wanda suka bi hanyarsa, fi da'awati ila Allah ala basira wa ma hum min al mushrikin, ba sa daga cikin mushrikai. Akwai naharu ya ce nan mai ta'liq yake cewa ka anna fadilatu Shaykh Jumi, kai ka ce Sheikh Jumi rahimahullahu yu'awwilu qawlahu ta'ala, yana tawilin ma'anan zancen nan na Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ka faɗa musu wannan sabili na ne, hanya na ce. Wannan kaga annabi ke cewa ce ka faɗa musu ainihin haka, ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah, zuwa ga addinin Allah. To haka shi ma malaje ni ma ina kira irin yadda manzon Allah ke kira, ala basiratin, bisa ilmi, ana wa man ittaba'ani, ni da wanda ibiyo ni, wa subhanallah, sarki ya tabbatar wa Allah, wa ma ana minal mushriki. Wannan kenan. In mun koma can inda muka taso, wa man ittaba'ahum kenan ko, tunda cewa ma hum minal mushrikin wa man ittaba'ahum bi ihsanin, da sauran kuma wanda ibiyo bayan sahabban nan da alayensa da tabi'ansa da kuma waɗanda dai suka taso suna gyarawa, suna kyautata, suna yin duk yadda za a yi addinin nan ya haɓaka ya faɗaɗa har zuwa ranar sakayya. Wa ba'du, bayan abun da i gabata, fa yaqulu afqarul ibadi ila rabbihil gafuri. Ainihin afqarul ibad, wanda yafi bayi duk buƙata zuwa wurin mahallicinsa mai gafara.
Bukatarsa ba ta wurin mutane ne ba. Wannan martaba ce. Kuma ƙanƙantar da kai, amma an ka tafi can cikin mutanen martaba ce. Ya zama ba ka da buƙata a wurin wani sai zuwa ga Allah. In dai buƙata ne, yana yafi kowa buƙata, duk bayin nan ya fi su buƙata zuwa ga mahaliccinsa mai gafara. Ne shi yake magana. Me yake cewa? Sunan shi Alƙadi Abubakar Buna Muhammadu Jumi. Alƙali, babban alƙali ko shugaban alƙalai. Kaga nan bai sa kansa Malam Abubakar ba. Bai ce Sheikh Abubakar ba. Bai ce Doktor Abubakar ba. Kuma ma an bashi shi ma kwalin doktor ɗin. Yana da kwali, amma bai faɗi ba. Komai bai sa wa sunansa ba. Illa muƙaminsa aiki ne da ƙwaya san shi yayi. Mahmudu Jumi rahimahullah. Yace kathiran ma qara'atu kutuba tafsiril Qur'anil Karim. Da dama ko kuma ainihin na karanta littafan tafsirin Alƙur'ani mai girma, mai albarka. Ma baina mutawwilin wa mukhtasari. Tsakanin mai dogon bayani da mai takaitaccen bayani. Allah kawai ya san tafsiran da ya karanta. Yarhamullahu ashabaha. Allah ka jiƙan masu wa'annan littattafai, ko Allah ya jiƙan masu wa'annan littattafai. Waja'ala jannatul firdausi ma'awahum. Ina roƙon Allah ya sanya aljannan firdausi ce makomansu. Lima khadamu bihi al-islama, saboda hidiman da suka yi wa addinin musulunci. Wal muslimina. Wa yajma'una Allahu ma'ahum. Allah ya tara mu tare da su fi daris salam. Ga can ya ce shi Shehi Abubakar Bami kenan, ya ce nas'alullahumma bimanni nas'aluka Allahumma bimannika wa karamika an tukarrima shaykhana bi ijabati du'aihi bi an taj'alahu ma'ahu fi jannatin wa na'imin wa maqarru ni'matika kama nas'aluka an taj'alana min ahlika wa khassatika alladhina yaqra'una al-qur'ana wa ya'maluna bihi. Shi bawan Allah da yake ta ya ce muna roƙonka ya Allah da kyautarka, kai ne almannan, da karamcinka alkarim, an tukarrima shaykhana, ka karramawa malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bi ijabati du'a'ihi, ka karɓi du'a'insa, bi an taj'alahu, ka sanya shi ma'ahum, tare da malaman tafsiri, fi jannatin wa na'imin wa maqarri ni'matika, ka sa shi a mazaunan ni'imarka. Kama nas'aluka, kamar yadda muke roƙonka, an taj'alana min ahlika, ka sanya mu daga cikin mabiyanka, wa khassatika, keɓaɓɓunka, alladhina yaqra'una alqur'ana, wa'inda ke karanta alqur'ani, wa ya'maluna bihi, su yi aiki da shi. To wannan kenan, sai mu koma inda muka taso. Thumma nan wancan maganan malam ne da ya bin ɗinta, masu tsohon ƙur'ani ba su da shi. Thumma ko tsohon tafsiri ko wancan tafsiri. Thumma ra'aitu annahu ma'a kasrati tilka al-kutub. Naje na dawo sai na ga duk da yawan wa'incan littafai na tafsiri na hatajul yau ɗin nan Wannan zamanin muna da tsananin buƙata ila tafsirin wajizi, wani takaitaccen tafsiri, yubayyinu ma'anil Qur'an, wanda ke bayanin ma'anonin Alqur'ani, ala wajhi yumkinu tafahumuha, ta wata fuska mai sauƙi wanda za a iya fahimtar ma'anonin nan, wal amali biha, da yin aiki da su. Ba fahimtan ba, ya kamata ana karatun Ƙur'ani ana samun canji a rayuwar masu karanta Ƙur'ani, ana samun canji a wurin aiki da masu karanta Ƙur'ani, mu'amalarsu ta bambanta da mu'amalar waɗanda ba sa karanta Alƙur'ani. A same su da gaskiya, da tsare amana, da sanin darajan magabata. Fa inna kathiran min alqisasi, da daman ƙissoshi da ke cikin ainihin ƙissoshin Alƙur'ani, allati udkhilat fi tafsiril Qur'an, wanda aka shigar da su cikin tafsirin Qur'ani, azhalatil uqula, ƙissoshin suna rikitar da hankali. Ya ba da ashiya ice dabbat ko walajjatil isra'iliyatu, ma'ana ainihin dabbat walajjat ayyuka ne guda biyu sun yi tanazuyi. Al-isra, wato isra'ilanci ya saɗaɗa, ya kutsa, wal mawdu'atu, da hadisai masu na ƙarya, ila majmu'atin min kutubit tafsiri, izuwa tafsirai da dama. Wa'innan ƙisoshi isra'iliyanci da wa'innan mawdu'an fashagalat qadiyatal isra'iliyati, wannan matsala ta isra'ilanci ya shagalantar da mutane, wal mawdu'ati kathiran min al-bahithina wad-darisina, fa'allafu asfara, suka dinga manyan littafai, limu'alajati qadiyatil isra'iliyati, don ainihin gyara waccan mas'alar ta isra'iliyancin, wal mawdu'ati fil ahadith an-nabawiyya. Wa min hadhihi al-kutub, daga cikin wa'annan littattafai wanda mallam yake magana idan su, ainihin akwai littafi al-isra'iliyatu fi tafsir at-Tabari, dirasa ne fil lugha wal masadir al-awariyya, للدكتور آمال محمد عبد الرحمن ربيع. Akwai at-tafsir wal mufassirun للشيخ محمد حسين الذهبي. Akwai al-isra'iliyatu wal mawdu'atu fi kutub at-tafsir للشيخ العلامة الدكتور محمد بن محمد أبو شهبة. فراجع إن شئت توسعا، إن كان son faɗaɗawa, fi ذلك أو أي كتاب مادي في هذا الموضوع. To amma yanzu mun koma inda muka taso, ka koma asalin madaran maganar nashi, yayin da aka ce azhalatil uqul faja'alatin nasa, wannan kissoshi suka sanya mutane ya qara'una halit tafakkuhi, suna karanta wa'innan tafsiri da wa'innan kissoshi don yin dariya biha. Shi ne za ka tadda a wurin tafsiri an cika shi da dariye-dariye da abubuwa na ban takaici ga wanda san littafin Allah. La lil amali bima ja'a bihi alquran, ba don yin aiki da abun da alqur'anin ya zo da shi ba. Min al'ibari, na wa'azi da izna, wa'astuwa da abun da ya gabata da abun da zai zo. Wal mawa'izi was shara'i, maimakon a karanta alqur'ani a fahimci hukunce hukunce, a ji tsoron Allah, a tashi aikin taimakon addini nan hissan wa ma'anan, sai ga ana karanta Qur'ani ayi annashuwa. Wa rubbama adda zalika, da dama wa'annan kisoshe suna kai mutane ila nasabi ma la yajuzu shar'an, jingina abunda bai halatta ba a jingina shi a shar'ance, Aw aqalan, ko a hankalance, ila khairati khalqillah, e zuwa zababbun halittun Allah, wato annabawa kenan. Al'anbiya, sai ga an jingina wa annabi kaza, an jingina masa kaza, an jingina masa kaza, wanda ba zai yiwu ba shar'an wa naqalan wa fitratan. Wal mala'ikati was salihin. Ya ba da hashiya ya ce wannan min zalika ma warada fi kutubut tafasir, abubuwan da suka zo a littattafan tafsiri, haythu la takadu tajidu qissa, inda ba ka samun qissa illa wadi'a laha aw alaiha, wace an ɗora wani abu gare ta ko an ƙara mata ko an abin an sanya mata. Fakara in shi'ita fi qissati Yusuf, zaka je maganganu iri-iri daban-daban, maimaita su ma bai kamata a bakin mutum ba. Wa fi qissati Dawudu haka, wa fi qissati Sulaiman, wa fi qissati Ayyub wa ghayruhum min al-anbiya'i wal mursalin alaihim as-salatu wassalam was-salihina wal mala'ika. Wa kadhalika qissatul gharaniq, haka wannan kissan garani ɗin nan da aka sani mala'iku na magana sautin Najm mawdu'a. Raji fi dhalika kitabul isra'iliyat wal mawdu'ati fi kutub at-tafsiri للدكتور محمد محمد أبو شهبة, shine na ƙarshe da ya ambata da zuku. To wannan kenan. Idan muka koma cike muka ɗora a asalin maganar malam, aw gayyara ma'ana, ko a zo da wata ƙissa ta ma juya ma'anan alqur'ani al-maqsud, wanda abin da ake so a cimma al-maqsudi, ma annal qisasa, tare da cewar ƙissoshi alqur'aniyya kulluha ta'alim, duk wani labari da aka bayar ilimi ne, wani abu ne da Allah ya ɗauko shi don tunatar da al'umman Annabi Muhammadu, don ba su tarbiyya a kan abin da za a ba su tarbiyya a kansa na wannan suran. In ma su yi yunƙuri, wa in ma su yi hattara, wa in ma a nuna musu ba abun da ba zai yi ba dai muddin Allah ya faɗe shi. Wa takariruha, maimaita kissa, zaka ga kissa da ta maimaitu, ta maimaitu, ta maimaitu, akwai hikima. Ligaradin ya qatadihi mahal, ana zuwa da kisan don wani buƙata da ake nema a suran. Kamar misali mai karanta fiqhu zai ga hadisi ɗaya ya maimaitu sau 10, an zo da shi a mas'ala kaza, an sake zuwa da shi a mas'ala kaza, an sake zuwa da shi a mas'ala kaza. Wannan ga duk mai karatun fiqhu abu ne a sarari. Za a zo da in aka zo aure za a kawo kissa, ko ana magana a kan wata mas'ala, akan zo da aya ko akan zo da abu iya daidai yadda wurin ke buƙata. Idan aka ɗauki nan sauran wuraren sai ka ga an ba su sai an zo wurinsa tukuna. Zaɓanin yadda mutane an zo akan mas'ala ko an zo kan hadisi ko an zo kan kaza, kusan sai an bi an ɗauki fiƙihun kowanne. To sai dai ka rubuta irin littafin ka na kai haka. Amma aka ce sallah, to duk wani hadisi da za a zo da shi na da alaƙa da sallah ne. Kuma ba zai magana shi hadisi ba zai magana sallah kaɗai ba. A sallah hadisi da sai ga alwala, ga wane ne, ga wane ne. Amma a fiqhu idan aka zo sallah kaɗai za a yaga a ciki, sauran sai dai ka karanta a wannan ribar ƙafa. Wata ɗawiluha, zuwa da ƙisa doguwa, buƙata kin kawo ta saboda abin da ake nema ba zai fita ba sai an tsawaita ta. Aw taqsiriha, idan aka zo da ita a taƙaice akwai bukatan da yasa aka zo da ita a taƙaice, ya danganta da abun da surar take koyarwa. Li tawdihil garadi, don bayanin buƙata, alladhi tu'alijuhu sura, wanda surar take bayani akai ko ta take neman warware shi ko take neman yin sharhi a kansa. Idh kullu suratin, don dai duk wani sura, wadi'at li mawdu'in ra'isiyyin, an sanya shi ainihin duk wani sura an sanya ta don wani babban al'amarin da ake son koyar da shi.
Wa in kana yatadakhaluhu mawadi'un, ko da mawdu'ai kan shiga ciki daban-daban, amma dai akwai manyan. Ukhra mutanasibatul dhikri ma'ahu, ta inda maudu'in da ake so a yi bayani sai an haɗo shi da wata kissa, sai an haɗo shi da wannan abu, to sai a kawo shi. Wannan magana duk da nake muku, in ji malam, wasa ubayyinu kullu zalika insha Allahu ta'ala fi mahallihi. Zan yi bayanin dukkan wannan in Allah ya so a bigirin da bayanin in ya zo. Muqtasiran, kuma a ciki zan taƙaita a gurguje kenan, ala riwayati Hafs bin Sulaiman bin al-Mughira al-Asadi. Wannan al-Asadi sai ya ɗauki maganan ya daɗa mata bayani, ya ce wa kunyatuhu, shi Hafsu kenan ko kinayarsa Abu Umar, maulahum, maulan Asadawa ne. Shi asali ba Asade ba ne ba, amma shi maula ne gare su, ya zauna a cikin ƙabilansa ne a matsayin maula, sai a ce musu, kamar misalin wanda ya zauna a cikin Fulani, za a ce wane wane ba filla ce amma maula, shigowa cikinsu ya zauna, hasali ba Fulatani ba ne ba. To haka in ka zauna ƙabila dole za ka faɗi ƙabilarka, amma in ka daɗe a cikinsu za a dangana ka da ƙabila, amma ba asalin cikakken ƙabila, kai maula ne. Ka zo ka zauna cikinsu, sun ɗauke ka nasu, komai naka na rayuwa kana cikinsu, sai ce masa maula. Saboda addinin musulunci na da wani abu, ba dama ka zo ka zauna a anguwa irin wannan zamanin ba san ka ba. Dole wannan kabila kabila na rage fitintinu, na maganin mugaye. Da ka zo ka zauna ƙarƙashin su a kwaki, akwai jama'a kaza, akwai jama'a kaza, su wane ne kake cikin su? Kaga daga inda ka zo musu da fitina sai su ce sun yi bara'a daga gare ka, sai wurin hukuma. Yau ka ɗauki wannan, jibi ka sunguma wancan, gata ka rakito cikin a wannan rikici, gata ka ce a mun yi bara'a daga sarkinsu ko mai anguwansu, sai miƙe ce a kai baka cikin mu, mun yi bara'a daga gare ka, kowa ya sani. To daga nan ko na gadawa za ka zauna, ba dama ka ce za ka zauna kai kaɗai, dole ka nemi waɗanda za ka jingino da su. Da irin wannan zaman mugu bai iya zama cikin mutane ba san shi ba. Masu anguwannin nan ko na musulunci sun san kowa daga ina kake. Shi mai anguwa ba zai ce dole zo ga kabilar a cikin su kake. Ina tare da cikin wannan, sai ya kira shi, ko san shi? Ya ce mun san shi, namu ne wannan. Duk wani abu nashi da ya taso mun ji mun gani, abun da ya ɗebo ya ɗebo mana, abin da ya samo ya samo mana. Duk abin da ya samo to namu ne, duk abin da aka same shi kuma mu za mu ɗauka, da haka yana nan cikin mu. Domin da yake yanzu mai aka zo duk aka wargaza wannan ta bakin wannan ne, ya ce wannan kan ce Alhaji Shehu wani lokaci kan ce an cuce mu, wallahi an cuce mu da aka wargaza mana bi'a da zamantakewa. Yau sai a waye gari mu ya go su shigo ciki sun samu wurin zama abin su. Saboda kashi maulansu ne Alkofi, sahibu Asim. Shi wannan Asadi shine ɗalibin Asimu ne. Ba ku Asadi, to a ce a je Asadin shi Asim, sahibu Asim. Shi wancan ai Hafsu bin Sulaiman bin ko shi Hafsu shine ainihin ɗalibin Asim, mai Asim wa bin zaujati, kuma ɗa ne na matarsa. Wulida sana, an haife shi shekara ta 90 daidai lil hijrati. Wato ya girmi Maliku kenan da shekara 3. Wa mata sana 180. Allah ya masa cikawa ainihin shekara ta 180. Kenan asha 80 sana. Ya rayu shekara 80. Yana koyar da Alƙur'ani. Duk da za a ɗebe, yana koyon Ƙur'ani, yana koyar da Ƙur'ani kenan. Wa qala anhu adh-Dhahabi rahimahullahu Huwa fil qira'ati thika. Shi wannan me ma sunansa asalan? Hafsu kenan ko? Ainihin shi na Ibnu Suleiman. Ainihin shi wannan Hafsu ainihin huwa fil qira'ati thiqa, amintacce ne a qira'a. Sabatu riwayoyinsa tabbatattu ne. Zabidul laha, wanda yake zabiti ne ga wannan riwayoyin din. Bi khilafi halihi fil hadisi, sabanin a hadisi. Daka galibanin daka ta a hadisi ba abun nan ba ne ba. Wa kana al-awwaluna ya'uddunahu, mutanen farko na ƙirga shi fil hifzi fawqa Shu'ba. Wa qaddama al-akharuna, amma wasu na gabatar da Shu'ba alaihi. Unzur ta'rifi bil qira'ati al-ashara, shafi na 12 zuwa shafi na 13. To wannan kenan, sai mu koma can inda muka biyo ainihin wannan lamba. Min qira'ati Asim, shi Hafsu ɗin nan an riwaya Hafsi daga Asimu malamin nashi, shi Ibnu Abin Najudi, shi ma al-Kufi. Lintishariha, saboda watsuwar ƙira'arsa. Wali anna sanadi, kuma malam Allah ta'ala ya kansa ya ce isnadina biha muttasilun bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna shi huwa ce annabi wannan a zan sake faɗi a zuciyata. Shehi Abubakar Mahmud Gumi yana da isnadin ƙira'a har zuwa ga annabi. Isnadi kamar ce wane ya koyar da ni, shi kuma wanen ga wanda ya koyar da shi, shi wancan wanen ga wanda ya koyar da shi, shi ma wancan ga wanda ya koyar da shi, tafiya tafiya har aka kai ga wanda annabi ya koyar da shi. Har yanzu ana samun irin wannan isnadi, sai dai masu irin wannan isnadi kaɗan ne. Kaɗan ne. In ka je ka samu mai wannan isnadin, to za ka zauna ka iya ka bi Ƙur'ani a gaban shi daga farko har ƙarshe. Daga nan sai ya rubuta ka cikin ɗalibansa, ya baka isnadin malaminsa. Gashi ka yi karatu a wurinsa, to ga na malaminsa, ga na malaminsa har zuwa ga annabi. To Shehi Abubakar Mahmud Gumi yana da wannan isnadi. Ya yi karatu a wurin malamin da yake da silsilar ƙira'arsa zuwa ga annabi. Kaga wannan maganan ba a santa ba sai zamanin yau. Yanzu ne aka san fa'idan isnadi in ka sai gida. Sai yasa ake mamaki da an ce maka a ka sai gida, ga gida ga takardun, sai ka karɓa. Ina fuloti a nan? Ai ba a haka. Sai dai in gwamnati ta baka, in gwamnati ta sa hannu ta baka, ta ɗauki ofa ta baka ga daga tushe, to shine, to kai ne asali. Da haka idan za ka sayarwa da wani, sai ka rubuta masa ainihin kun yi agreement a tsakani. Ka sayarwa da wane, wane ya saya daga hannunka, a samu takardar. Don in ba haka ba, wanda ya karɓo fuloti a gwamnati ya ɗauka ya baka, ya baka banza. Ka Allah shai. Sai dai kawai a dudduba saboda halayyar Bahaushe bai da isnadi, bai san rubutu. Eh, bai san rubutu. Sau nawa za ku je mitin? Idan kuka je kuna mitin gaba ɗaya gaba mai ba mai biro balle takarda. Amma fa ina shirye zai yi bala'i a cikin mitin ɗin. Ai kaza da aka yi an yi kuskure, ai menene menene, ai mitin a gama, sai dai sakataren da yake rubutawa. To kai sakatare, da me da me ka rubuta? Ce na rubuta kaza, sai abin da ya ga dama sakatare zai rubuta. Idan aka watse aka dawo gobe za a yi mitin, wai sai a ce sakatare karanto abin da aka yi. Na'am, karanto, amma ka karanta muna bin namu. Kana ragewa ce ka rage kaza, kana ƙarawa za ce ka ƙara kaza.
Amma a ciki ai akwai kaza baka rubuta ba, ya ce dunkulewa na yi. To amma mu yanzu ba wanda zai rubuta. In za a yi mitin 10 za ka tadda ba mai takarda. In ma ka sa shi rubuta takarda, kana walar da kanka ne. Kan ana gama zai dukunkune ta yayar. Ba isnadi. Shi yasa lamarin muke da wala idan ana son a ji mana, sai dai gashi nan wani lokacin aka tashi kayya kayya sai a ce ko za a ji mana. Yanzu ka dubi masu gidaje duk, sai ina jin a wannan jikon ne kowa ya san ina mai gidan takardar gidan shi, amma babu haka take. Wani ma zai ce yayi wanke ta, wani ya ce ta ɓata, sai dai ya ce sai a bashi kawai saboda an san tun da shugaban ɗan gida ne, amma ba don ɗan gida ne ba kai asarar gidanka. Ina gidan shekara da shekara, to ina alama gidanka, shara kai ka zauna. Kawai ka ga fuloti ne ka share ka zauna. Don haka yanzu sai dai ka saya. Ka san ko ana sai mana shayin da aka je mu. Amma ka ga wa'incan sai su sai gida, su sai fili shekara 100 da takardun. In kuka ce ba wurin ba ne ba, su ce zo mu je wurin. Ƙarshen ta ina hukuma da hukuma a wurin sai su haƙo wani abu a ciki. Ga shi nan wannan abu mu muka binne shi, an binne shi, wannan abun yana da fayil a wurinsu, a wuri kaza an binne kaza, akwai fayil ɗin da zaka kalla wurin, in ka shekara 1000 fayil ɗin su na nan tare da su. Ba ka ganin kana yawo a daji duk wani dutse an yi rubutu a kansa. An rubuta, an yi wani dagwal-dagwal, an sa wata namba, an sa wata namba, wannan namban tana da fayil. A inda fayil ɗin yake. Shin yana nan a nan Najeriya? A'a, sai a can Ingila za a same shi. Wannan kuma ban zauna da su ba, ban sani ba. Amma dai kusan za ka ga duk wani dutse an yi wani rubuce-rubuce, an rubuta, an makala, an aji. An zana wani irin wani fentin da bai gogewa. To ƙarshen ta akwai na bunne a ciki. To amma dai ba wani abu ne kawai na isnadi. Isnadi yanzu ne aka san muhimmancin isnadi. Duk abin da za ku yi da mutum ya rubuta takarda. Su kuma mutane ba su rubuta takarda, sai dai a bari haka. A bari haka, a bari haka.
Wanda ya karatu ya koyi Qur'ani a wajen malam zai iya fitowa da wannan sinadari.
Eh to amma wa zai tabbatar maka kai karatu? Da ina na zai tabbatar maka. Amma don ka ce kai karatu wurin malam, to kai ka faɗi. Kai ka faɗi ka yi. Ka je ka tara ana ƙira'a, in ma ka san akwai ƙira'an haddasana. Ngo mun je mun samu wani ina karatu ma mun buɗe Qur'ani ya karanta mun ji. Kamar irin lokacin da mukan yi karatu ran Juma'a kowa ya karatu. To ai sai an tabbatar maka. Tunda in ko bai tabbatar maka ba, ba ka ciki. Ni dai na karatu, Allah ya gani na karatu a wurinsa, shikenan kawai a tafi haka. Amma maganan ka ba ta dorewa. Amma ya keɓe ka ya rubuta maka, to in ya rubuta maka zai baka wancan isnadi. Sannan ga wata masifa yanzu, ba a iya ajiye takarda. Kana ba mutum takarda wata 3 ka zo kana neman ta. Ko Aliyu, sai dai ko 'yan boko kun iya ajiyar takarda, amma mu takarda ko sai dai 'yan kasuwa, amma 'yan kasuwa sai da kuɗi sun san kiman fuloti, suna ajiye takardar fuloti. Amma in ba haka ba, takarda aka ce an haɗa ka, za dai ka ga a farko ya riƙe ta ya ƙanƙame ta, ka bayar ajiye ce tsam. Amma gobe an zo ana neman ta aurensa, to kuwa rikici ya faru. Ba gyale wannan maganan, kila ma ba ganewa ake ba. Li'intishari ha wa li'anna sanadi biha muttasilun bin nabiyyi sallallahu alaihi bi wasitati shaykhi, ta hanyar malamina al'allama ash-shaykh Sa'adi Yasin. Wa sanaduhul mashhur, shi ina da isnadi mashhuri. Ko yanzu akwai misali, in kana neman ka samu sanadin Bukhari da Muslim, akwai su wanda suka zauna, shi yayi karatun Bukhari a wurin Bukhari. Sannan isnado shi dun da shi Bukhari kullum zai ce haddasa ni wani ne. To isnadodin nan za a iya saka iya samu su. Akwai manyan malamai suna nan a duniya, amma fa yanzu yan kaɗan ne, ba su da yawa sosai.
Zaka je ka samu isnadi. Nan su in suna karatun wannan hadisi ba fa fassara suke ba, ba fiqhun hadisin ya dame su ba, isnadin kawai suke nema. Akwai naharu. Shi al'allama kenan a Sheikh Sa'adi Yasin ɗin. Huwa Sheikh al'allama, huwa Sheikh al'allamatu Muhammadu Sa'adi bin As'ad Yasin As-Sabbagu ad-Dimashqi. Dan Dimashqa ne. Thumma al-Bairuti, kuma na ga daga Dimashqa ya koma Beirut. Wuli da sana an haife shi wannan shekara ta 1319. Nawa kenan yanzu? Ɗari? Ka faɗi sauri da sauri 104. Ina mai Musa, malam Abu Rufai da ne ko? 120? Wasu na cewa 126. 126 kenan daga aihuwarsa ba mutuwansa ba. Shi wannan bawa na Allah tun da kaga sun haɗa zamani da shi. Alimun shi wa Muhammad kenan ko Sa'adi. Malami ne. Salafiyun mai bin sunna annabi. Khatibun yana da masallaci mai huɗuba. Adibun malamin adabi ne. Wa'izun mai wa'azi. Min rijalin nahada bi Suriya na daga cikin malamai masu gwagwarmaya masu yunƙuri waɗanda suka kawo ci gaba a addini. Sharaka fi thawra as-Suriya, yayi musharaka da gwagwarmaya Suriya. Thumma stawtana bi Beirut, daga nan ya koma Beirut, ya zauna a Beirut. Wastaqarra biha, nan ya ci gaba da zama. Wa asbaha, ya wayi gari a Beirut min abrazi ulama'iha, daga cikin fitattun malamanta. Wa huwa ahadu mu'assisi rabi'atil alam Islami, ɗaya ne daga malaman da aka kafa rabita da su, rabita ƙungiyar musulmai ta duniya. Wasafahu al-allama al-maghribi, babban malamin nan na Afirka ko Morocco ya siffata shi Muhammadu al-Azabi al-Azuri binasir sunna, yana cewa Muhammadu Sa'adi ɗin can mai taimakon sunna, Nasiru sunna, ya ba shi lakabi Nasiru sunna. Wa qami'ul bida'i. Qultu, in ji mai taliki ce, nace idan fala garabata, ba mamaki an yakuna tilmizu hujumi, ɗalibinsa Jumi ya kasance rahimahullahu ra'idu da'wati salafiyya, shugaban kiran salafawa. Duk ma inda aka je aka dawo. Wa kana Sheikh Sa'adi Yasin za himmatin aliyatin, mutum ne mai himma, mai babbar himma. Sahiran fi khidmatil ilmi wal ulama, ya hana idonsa bacci don hidiman ilimin addinin musulunci da hidima wa malaman addini. Wallaji'ina da ‘yan gudun hijira, wal munqati'ina da wanda suka yanke daga komai suka koma bautan Allah. Ash-Shaykhu Sa'diyyu wa'idan tujjari, ina wa'azi wa ‘yan kasuwa, wa muhaddiran lahum, ainihin attajirai za a ce, ainihin wa muhaddiran lahum mai gargaɗin su min al-mu'amalatil fasida, daga mummunar mu'amala a kasuwanci. Tuwfiya, Allah ya yi masa cikawa rahimahullahu fi Beirut, wa dufina fiha a shekara ta 1396. Yau nawa kenan? Ha? 40? 49. Ga buga ne tun kafin yayi.
49 kenan daga yi masa Allah masa cikawa. Wato ya riga ɗalibin nasa cikawa. Wa min mu'allifatihi, daga cikin rubuce-rubucensa, al-burhanu ala salamatil qur'ani min az-ziyadati wan nuqsan. Sai littafi da biyu, wan nubuwa istilahu taqtadihi rahmatullah. Sai na uku, al-idahu fi tarikh al-hadithi wa ilmi al-istilahi. Sai na gaba, al-islamu wa wartiya il-qamar, musulunci da matsalolin ganin wata. Wa qad hawaltu, shi Malam Bakar ke cewa na yi duk yadda zan yi li ajida suratu ijazatihi, in samu wannan sura ta ijaza li shaykhina Jumi, walam ajidha. Wannan ijaza tunda ba an ce an bashi ijaza ba, to a irin nan da ya dace an liƙa ta. Ba abun mamaki ba ne ba irin sakacin nan har taɓata don ƙaramin aikinmu ne. Tunda mutum in mutum ya mutu ya bar takardu, ba ta takardunsa ake ba, kuɗin da ya bari suna ake ta tsayi. Rigima na kan kuɗin, rigima na kan gidan, rigima na kan kaza. In dai Bahaushe na ce maka ya yadda takarda, shi fi komai sauƙi a nemi takardar nan a rasa ta. Amma tabbas akwai ta, akwai ta. Amma shi ma ke ce na yi duk iyayena, to kila yayin da yake buga littafin dai ba a samu ta ba aka sa ta ba, mamaki kila yanzu a ce an ganta, an ci gaba da neman ta. Amma akwai abubuwa da dama malamai in suka mutu, in ka je kana neman abubuwa na sai ce maka mu yanzu ba mu san inda yake ba, ba mu san inda yake ba. Amma tabbas akwai. To wannan kenan. Sai mu koma mu ɗauko ai daga ina muka baro, wa sanadul mashhur ko me akwai saura me ya rage? Unzur ko min a'lami Dimashqa fil qarn ar-rabi' ashar al-hijri, Muhammad Abdul Latif mai rubutu al-Furfuri, shafi na 263 zuwa 264. Wa takmilatu ma'jamul mu'allifina Muhammadu Khair Yusuf, shi shafi 487 zuwa shafi 488. To sai can inda muka baro. Sai kuma ya aka yi wa rubbama, sau da dama, ushiru ila riwaya. Wannan dai ita ce riwayan da na sani, riwayan da na fi amfani, amma sau da dama an ana cikin magana nakan ishara zuwa ga wata riwaya lihtiyajil mahalli lidhalika, saboda wurin na bukatan sanin waccan riwaya, kila wata ma'ana ta tsaya akan waccan riwayar. Wa ala mashhuri mazhabi Malik, kuma nakan tsaya akan fitaccen mazhaban Maliku, tunda hatta a mazhaban Maliku din kakan samu saɓani. Akwai na ce fali zalika, saboda wannan, anna shaykhana rahimahullahu Jumi kana malikiyul madhhabi, ba maliki ne a mazhaba, walakinahu mutawassit, sai dai yana tsaka-tsaki. Falam yadkhul fil masail al fiqhiyyati kathiran, bai kutsa a mas'alolin fiqh ba, na saɓanonin fiqh da yawa ba. Aina muke? Mun dawo inda muke ko? Wa rubbama ushiru ila madhhabi ghairihi, sau da dama ma ina nuna wata mazhaba ba ta Malikun ba. Wa ala ma la budda minhu, da abun da ya zama ba makawa daga gare shi, min al-ulum al-arabiyya, na ilimin larabci, a ɗauko kalman wannan kalman a larabci kaza ne ko guda kaza ne ko ya ne kaza dai, ikan yi bayani din ulumul arabiyya wal qisas. Wa sammaituhu, duk da na yi na gama dukkan komai sai na ba wa littafi suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, mayar da tunane-tunane kaf zuwa ga ma'anonin da suke cikin Alqur'ani.
Wallaha as'alu an yuyassira li jam'ahu wal intifa'a bihi liwajhihi al-karim. Allah ta'ala nake roƙo ya sauƙaƙa min tattara wannan tafsiri da kuma yin amfani da shi domin fiskarsa mai karanci. Wa an yi hafizana min zalali, ya tsare mu daga zamewa. Wa an yusaddida khutana, ya saita mana tafiyan mu a ainihin ala siratal mustaqim. Siratal ladina an'ama Allahu alaihim, tafarkin wanda Allah ya ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim, banda wanda ke fushi da su, wala dallin. Mai wannan magana a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Dubi yadda ya sa sunansa tsura. Ba malam, ba sheikh, ba dokta, ba gwani. Bai ce kaga dai ngana neman gwani, shi yana da isnadin hazuwa sai ce duk bai ce komai ba, ce mai magana Abubakar Mahamudu Gumi. Inna fi zalika da ibra. Yau akwai wanda zai gabatar da sai ce me ya sunan ka, ce malam wane, ce ikon Allah, kai malam ne. Akwai wannan baka ce masa malam ba sai fushi, ko baka ba shi lakabin da ya samu ba, sai kai baka san ni kaza ne ba. Mashi wannan saboda muntaha tawadu. To wannan kenan. Na ce muku ya ɗauko can khatima ya zo ya sawo ta nan. Masu wancan tsohon da sai ku koma ƙarshe ƙarshe ku za ku ga khatiman. Mu na mu ga ta nan a nan. Kun gane ta? Nan duk sababbi ne. Na ka ƙaramin nan. Na'am. Kun ganta? Na ƙarshe. Ma mu namu ina nan a nan. Ba wanda suke da wancan ba mai wannan taliƙin ba. Mai masu irin wannan sai ku tsaya a nan. Bari mu ɗan yaga. Khatimatu tafsiri Raddul Adhani ila ma'anil Qur'an. Yace qala Abubakar Mahmudu Gumi Al-Qadi rahimahu wa waffaqahu Allah ta'ala. Allah ta'ala ya jin ƙayinsa kuma Allah ya datar da shi. Waja'ala aljannata masawahu, ya sanya aljanna ce makomansa. Yace da kaga ya gama tafsirin kenan. Yace hada ma qaddara Allah li jam'ahu. Wannan shine wanda Allah ya shirya min, ya kaddaro min in tara shi min tafsiril Qur'anil Karim alladhi sammaytuhu Raddul Adhani ila ma'anil Qur'an, mimma lakhastuhu min kalamil a'immatil a'lami, abubuwan da na rairayo shi daga maganganun imamai masu sani. Lam aqsid bihi illa tabayina mawadi as-suwari. Ban nufi wani abu da wannan tafsiri ba face bayanin abubuwan da surorin ke koyarwa mawdu'an. Wattanbihu da faɗakarwa ala hamlil qisasi litarajibil fusuli. Ɗaukan ƙissoshin da ke ciki ga babin fasalolin, kowace ƙissa akan kaza take magana, wannan ƙissa faɗakarwa ƙissa ce akan mawdu'i kaza. Wa izalati ma yumkinu an yusabbiba al-ishkala, da kawar da duk abun da zai kawo rikici fi ma auradahu ba'd al-mufassirina, cikin abubuwan da wasu masu tafsiri suka kawo shi fi ba'd al-mawadi'i, a wasu wuraren allati la tuwafiqu maqamun nubuwa, wanda ba su dace da matsayin annabtaka ba al-ma'sum, aw huwa yukhalifu asas shari'a, ko kuma wannan maganan na saba wa tushen shari'a al-mutahhara. Walam ukhalif alfaz al-imamaini, ban saba wa lafazan imaman nan guda biyu ba, aljalilai ne, wanda muka ce jallalai ne, a Jalaluddin al-Muhalla wa Jalaluddin Abdurrahman as-Suyuti, illa bima ashara ilayhi al-imamu Illa bima ashara ilaihi al-imam Sulaiman, sai da abun da Imam Sulaiman yi ishara gare shi, bin Umar al-Ujaili ash-shahiru bil Jamal, fi hashiyatihi alaihi ma, cikin sharhin da yawa Jallalai ne ani fi kitabihi al-Futuhatul Ilahiyya bi tawdih tafsir al-Jalalaini ainihin liddaqa'iq al-khafiyya fi akthar al-alfazi, kama fi yawan lafuzan, wal ma'ani allati miltu ilaiha, wanda na karkata a fahimta na gare su, fi hadha kitab. Ga fasila akwai na har guda biyu. Wancan aljalilai ne, ina cewa sabaka tarjumatuhuma. Wannan ya riga ya yi bayanin su a baya can, bayanin na da tsawo fit tarifi bi asalil kitabi Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an. Kana iya dubo shafi 24, zaka samu bayani cikakke. Sai wannan al-Ujaili, shi kuma na ce huwa Sulaiman bin Umar bin Mansur al-Ujaili al-Misri ne shi, al-Azhari al-Shafi'i al-Mazhabi, al-ma'ruf bil Jamal Abu Dawud, wanda aka fi sanin sa da Jamal. Kaga sai tafsirul Jamal. To mafi yawanci Jallalai ne yake bi. In ka ga wata magana wanda ya karkata gare ta, ya ɗauko ta ne daga ta'alikin jalla abun Jamal. Wuli da fi ya ce maniyatu Ujail, la'alla madinatu Ujail ne. To amma yadda ya rubuta ba mai gyarawa, tunda babu abin nan da ya rubuta, daidai mutum ya samu shi, la'alla maniyatu Ujail ko madinatu Ujail ne, gashi na Allahu alam. Wato ihda qoral garbiya, ɗaya daga ƙauyukan yammaci bi Misra. Wantaqala shi Ujaili ya tashi ila Alqahira, ya koma Qahira. Wato fiya nan Allah ya masa cikawa shekara ta 1204, wanda ya yi daidai da miladiya 1790. Walahu mu'allifatun, yana ma da rubuce-rubuce banda Futuhatul Ilahiyya, ko da yake da shi, minha al-Futuhatul Ilahiyya. Wannan arba'u mujalladati, yana taimakon mutum da yana karatu Raddul Azhan. Hashiyatun ala tafsirin Jalalaini, sharhi ne na tafsirin Jalalaini. Wa huwa al-masdar thani, shine tushen na biyu li tafsiri Raddul Azhan ila ma'ani al-Qur'an, kama bayyanahu Shaykhana Jumi rahimahullahu. Yana da wani littafi wal Mawahib al-Muhammadiyya bi sharhi Shama'il at-Tirmidhi. Yana ma da wani wa Futuhatul Wahhab, hashiyatun ala sharhi al-Minhaj fi fiqh ash-Shafi'iyyati. Nan ba Minhajul Muslim ba ne ba. Unzur Mu'jamul Mu'allifina, juz'i na 4, shafi 271. Na'am, man koma inda muka taso kenan ku. A ina muka tsaya? Walidhalika ku. Inda ke cewa miltu ilaiha fi hadha alkitab. Walidhalika lam ahtash ila isnadi aqwali ila qailiha. Tun daga littattafan da na ɗauko abun, ban da bukatan jingina magana ga wanda yi ta. Idan kana neman ta kawai akan wannan wuri, nemi wancan littafin, za ka same ta kalma da kalma. Al'asalaini mimma naqaltu minhu, wanda na ciro, khawfat tatawili, tsoron kada in tsawaita magana. Wali suhulati muraja'a, don ya zama mai sauƙin komawa mawaqi'aha fil kitabil madhkuri. Wattaba'tu, masdari na biyu, na bi as-Sayyid Qutb fi kitabihi, a littafinsa fi Zilalil Qur'an, fil isharati, wajen ishara da nakan yi, ilal mawadi'i ar-ra'isiyya, zuwa ga wurare masu mahimmanci, lidurusi sura, ga suran.
Waktasartu kalamahu, sai dai shi na Zilal Sayyid Qutb na taƙaice maganan shi bi qadaril hajati, daidai da buƙata, wa muqtadal maqam, da yadda wurin yake da buƙata. Wa kathiran, da dama, man tafa'atu bi nafsi alfazihi, amma wani lokaci da dama nakan yi amfani da lafuzansa fit tafsiri biduni tambihi, ba tare da na faɗakar ba, ala zalika lima marra fil jamal, saboda abin da gabata a cikin jamal wuraren mai ba su sauƙi da za a iya gano su. To akwai hashiya wata batu Sayyid Qutb ko na uku ne. Shi Sayyid Qutb, huwa Sayyid Qutb Ibrahim Hussein Sharibi, adibu, masanin harshen Larabci ne, wa mufakkirun islamiyyun, mutum ne mai tunanin musulunci, cikin filosofan musulunci, Misiriyo. Walida bi qaryati Musha, an haife shi ne a ƙauyen Musha bi muhafazati Asyut, a gunduman Asyut fi Sa'idi Misra, a shekara ta 1324, wanda ya daidai da 1906. Eh, a sunan wuri ne ai, ana ga fi kana kallo fi sa'i. Watalaka ta'alimuhu al-ula, Sayyid Qutb ya samu karatunsa na farko bi qaryatihi, a garinsu. Wa biha Hafiz al-Qur'an al-Karim, a nan yayi haddan al-Qur'ani. Summa iltahaqa bi madrasatil muallimina, daga nan ya shiga makarantan malamai al-awwaliyya ta farko, kamar makarantar horar da malamai. Kai tsaya. Go. Muallimin al-awwaliyyah ko ha Abdul Aziz bil Qahira, ta wannan makarantar wannan malamin ne kenan. Wannan la shahadata, ya samu shahadata. Waltahaqa bi Daril Ulum, daga nan ya tafi jami'ar Darul Ulum. Wa takharraja, ya gama 1352 daga hijira. Almuwafiq ya yi daidai da 1933. Sayyid Qutb amila bi wizaratil ma'arifi, ya yi aiki a ma'aikatan ilimi, bi waza'ifa tarbawiyya, ta babin a wajen ainihin aikace-aikacen tarbiyya, wa idariya, da gudanarwa. Wabta'asathu alwizara, ma'aikatan ilimi ta tura shi idado ilimi ila Amurka limuddati amaini, ya samu shekara 2 can. Wa'ada, ya dawo shekara ta 1370, almuwafiq wanda ya daidai da 1950 miladiyya. In damma ila Hizbil Wafdil Misri, ya haɗe da ƙungiya da ake ce mata Hizbul Wafdil Misri li sanawatin. Wa tarakahu, ya bar wannan ƙungiya ala ithri khilafatin, akan wani saɓani da suka samu a shekara ta 1369, wanda ya yi daidai miladiya 1950. In damma ila jama'atul Ikhwan al-Muslimina, ya haɗe da jama'atu Ikhwan, ƙungiyar Ikhwan. Wa hukima bi tuhumati ta'amuri, aka yanke masa hukunci ta hanyar wata tuhuma da ake masa ta makirci ala nizamil hukumi, ya yi zagon ƙasa wa gwamnatin Misra. Tunda shi yadda Misra take so a tafi yadda abubuwa, shi ba haka ya gani ba. Ya ƙi bi, ya ainihin ya ka samu rikici da ita. Wa sadara al-hukumu bi idamihi, aka yanke hukuncin kashe shi. Ai kuwa ulul himma ainihin lirrijali, akwai maganan yadda aka kashe shi. Wa udima, an kashe shi shekara ta 1385.
Wanda ya yi daidai miladiya 1966. Wa tafsiruhu, tafsirin Sayyid Qutb fi Zilalil Qur'an, jama'a fihi khulasatu thaqafa, ya tattaro rairayo wayewa alfikiriya ta duniya ainihin wal adabiyya da adabi wa ta'ammulatihi alqur'aniyya al'amaliyya da ainihin la'akarinsa, nazarinsa da tunaninsa na alqur'ani na yin aiki, wa ara'ihi fi waƙi al'alam al-islami khassa, musamman a duniyar musulunci, wal awda al-insaniyya da tsare-tsaren ɗan adam fi alamin mu'asari. Wa kana fikratu dhilal, tunanin dhilal, wal qiyam allati tu'tabaru, da ƙimomin da ke ciki, abubuwan ci gaba da ke ciki, ana ɗaukansa rakisatun hamma, wani ilimi ne mai muhimmanci fi hadal kitab. Wa yaqa'ul kitab, littafin dai ya ta sama fi 30 da juz'i 30, illa an dunkule shi. To wannan kenan. Wa naqaltu, na ɗaɗɗako maganganu ba'd al ahadisi, wasu hadisai, aw al athar al marwiya, ko gurabu da aka rawaito min tafsir al Imam Isma'il ibn Kathir. Walam akim bitabayini, ban tsaya na yi bayani ba alaihi liqillati zalika indi. Nan akwai na harko ya ce shi Ibnu Kathir huwa imaduddini Abul Fida Isma'il Ibn Umar al-Basri thumma Dimashqi. Walida bil Basra, can aka haife shi a Basra, madinatu ainihin fi daulatil Iraqiyya, a shekara ta 700 ga hijiran Annabi. Thumma rahala ila Dimashqa, nan ya tashi daga nan yayi Dimashqa, asimatu Suriya, a ma'ana cibiyar su Siriya, ma akhihi a shekara ta 706 ba da wafati abihi. Sami'a min ulama'i Dimashq, yayi karatu wurin malaman Dimashq, wa akhadha anhum. Wa kana Ibnu Kathir al-Qurashi, ba Quraishi ne nasabarsa, min baiti ilmin wa adabin. Wa tatalbaza ala kibari ulama'i asarihi, yayi ɗalibta akan manya-manyan malaman zamaninsa. Fanasha aliman, dan haka ya taso malami muhaqqiqan thika mutaqinan. Wa kana gazirul ilm, mutumin yana da tarin ilimi, wasi'ul ittila, yana da bincike-bincike masu zurfi, imaman fi tafsiri, jagora ne a tafsiri, wal hadisi wat tarihi. Wa kana yartabitu bi Ibn Taymiyyah, yana da alaka da Ibn Taymiyyah. Fa kanat bainahuma alaqa khassa, akwai alaka ta musamman tsakanin Ibn Kathir da Ibn Taymiyyah. Ta'arrada Ibn Kathir lil adha, shi kansa Ibn Kathir yayi karo da cutarwa bisababiya, saboda alaƙarsa da Ibn Taymiyyah. Wa taraka mu'allifat, ya bar rubuce-rubuce kathira qayyima, abrazuha al-bidayatu wan nihayatu fi at-tarikh wa kitabu tafsir al-Qur'an al-azim, wa huwa min afdali kutub at-tafsir. Tafsirin sana daga cikin fiyayyun littafan tafsiri. Limamtaza bihi, saboda abun da ya bambanta da shi, min inayatin bil ma'thur. Wa tajannaba lil aqwal al batila, ya nesace maganganu na banza, war riwayatul munkara. Wala alla hadha huwa sababu, kila wannan shine dalili alladhi ja'ala fadilatu Shaykh Jumi yanqulu min hadha tafsiri, yazan yana ɗaukowa daga wannan tafsiri. Wa tuwfiya, Allah ya masa cikawa Ibnu Kathir ɗin nan, ba da an kuffa basaruhu, bayan ya makance a shekara ta 774. Wa dufina bi Dimashqa. Unzur al-mawsu'at al-arabiyya bi tasarrumi basidi. Don na ga sai mu haƙura haka. Tafiyan za ta yi abin nan.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.